Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kalmar da sauran mu, barkamu da barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kalmar da sauran mu, kamar da kuka sani, a yau muna 19 ga watan Rabiul Akhir, hijira tun da shekara 1445, inda daidai da miladiya watan 11 ya kwana 3, miladiya tana da shekara 2023. Masu kallon da sauran mu, kamar da kuka sani, a cikin wannan tasha ta ku mai albarka ta Gazawa TV, a yau shirin nama na wannan lokaci insha Allah, ko in ce shirin nama na wannan mako, shine shiri wanda yake da suna Lafiya Jari. Misali dangance da abin da ya shafi mutanenmu, al'ummarmu wanda ke cikin wannan ƙasa ta Libya, musamman irin masu fama da curuta kala-kala. To kasancewar ku zo ga nesa ta zo kusa, domin insha Allahu a wannan mako zama shirin nama na wannan mako za mu tattauna ne da wani bakon nama na wannan mako, Malam Ahmad, inda za ku je da za mu tattauna da shi dangance da abin da ya shafi maganunuka na Islamic Center, misali maganuka wanda suka shafi ɓangare na addinin mu na musulunci. Insha Allah sai ku biyo mu domin ku ji irin yadda za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri insha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar ku ce muku, a cikin wannan shiri insha Allah na Lafiya Jari za muna da babban bako wanda za mu tattauna da shi a cikin wannan mako insha Allah. To malamin namu na wannan mako, muna son ka gabatar da kanka ga masu kallon mu da sauran mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya yan uwana mazamna ƙasar Libya, duk inda kuke samu kawunan ku. Ina muku kyakkyawan fata. Ni ne dai naku Dr. Hanafi, shugaban wannan sharika ta Society Islamic.
Masha Allah, wa alaikum salam Dr. Ahmed, muna godiya sosai da wannan ziyara insha Allah. Dr. Ahmed, muna son mu yi dan tambayoyi dangance da magani wanga na musulunci wanda kuke sai zuwa na Society Islamic insha Allah. Kawun magani na wani irin kalar curuta ne misali, saboda akwai curuta da dama wanda ke fama yan uwanmu matasa, ko in ce yan ƙasan mu duka al'umma ke fama da wannan curuta kala kala. To wani irin kalolin maganin na ke gare ku na irin curuta misali?
Magunguna to ga sunan dai kala kala, sai dai waɗanda dai aka zo da su. Dan cikin kashi 20 dai za a ce ya dai ba a zo da ba a zo da biyar ba dai.
Da dukan ba dai, Sauran, na'am.
Ni an dai zo dai da sauran da abin da ya damun mutane shi aka zo da shi insha
To kamar daga cikin wanda ya damun mutane, kamar wani kala da wani kala ne magani kuke da shi misali?
To ciwon da dai ya damun mutane a yanzu basir na da koko da sanyi na mara.
Da sanyi na mara.
Eh, su ne abin da ya damun mutane.
Mafi akasari dama shi basir koko, sai in ce koko shi mafi akasari ai basir shine ke aiko koko, saboda wani bai iya yawa ciye-ciyen matsi da saurarakin su duk suke kawo wannan abubuwa duka. To misali Dr. Ahmed, takamamme a nan cikin garin Libya, wani huri na wannan sharika za ku take, ko in ce wannan kamfani na ku shike na magani na Islamic?
Eh, kamfanin yana Tanjura, amma Kuma amma inda aka hidda maganin su Kujima.
Tanjura. A su Kujima ake hidda maganin, masha Allah.
Shara sandaliya ta Allami.
A shara sai daliya ta Allamin, masha Allah. To dangance da maganin da kace misali abin da ya shafi koko da misali abin da ya shafi basir da sayyan mara da sauransu, to misali su kaɗai ne kuke sai su, ko kuma akwai ƙarin wasu maganuka na cututtukan da ke dama al'ummomi?
Magunguna duka dai kowane iri dai mutum ya tambaya da iko Allah dai.
Ana samun misali.
In dai Matsala ta ciwo dai mai magantuwa.
Ciwo kawai mai magantuwa.
In dai mai magantuwa na da iko Allah, ko na iska na ko wani iri na, insha Allah za a dace.
Hamma na iska duk kuna amfani da shi.
Duk kowane iri Allah ya so ya yarda.
To masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, kuna ji irin tattauna da muke insha Allah. To misali Dr. Ahmed, misali a nan cikin wannan lokaci da muke ciki cikin Libya, misali maganin ku a nan na kawai Tripoli ake samu ne, ko kuma har wajen Tripoli mafi akasari matasan mu da ke zama cikin jihohi na ƙasar Libya za su iya samun amfani na wannan magani su ma ya kai gare su?
A duk inda mutum yake, inda cikin Libya na yake. Duk inda mutum yake, inda cikin Libya na yake, insha Allah za a tura mai shi. Ko ina na inda cikin Libya Insha Allah maganin sa inda yake.
Za a tura a iya kai gare shi misali. To masha Allah. To Dr. Ahmad, za mu ƙara muku tambaya kamar dangance da wannan sana'a. Misali kun kai kimanin wani lokaci kuka ɗauka kuna cikin wannan sana'a?
To yanzu dai
Na'am.
Adda dai da sanin mutane da ita dai yanzu dai za a ce a shekara.
An Amma an fi shekara 2.
Amma an yi shekara 2. Eh, to lokacin dai mutanen suka santa yanzu za a dai ce a shekara.
Shekara.
Yadda ko ta ina mutane suka santa yanzu insha Allah.
To Dr. Ahmad, misali daga cikin wannan sana'a da kuke ciki, misali ba ku samu irin ƙalubale ba, misali kawai irin mutum ya sai magani ya zo ya sha, ko kuma a bashi ka'ida ga yadda shi ya amfani da maganin, sai misali a zo a samu akasin haka?
To
Kuma haka haɗa cikin wani ƙalubale misali a zuwa neman ku da sauran ko wani ƙalubale dai misali a rayuwa aka fuskanta a cikin wannan haraka da ake ciki.
To shi dai ƙalubale na wannan dai dan shi wanga mutum ko ka yi ƙari ga yadda aka ce ma adana ba matsala, ba a samu matsala, eh.
Na'am. Babu wata matsala. Ba ɗaya shike da irin magani na nasara misali ko na bature hakan ga.
Lala ba ɗaya na, ba ɗaya na ba.
In ka zo likita aka ɗora ka bisa tartama a ce ma duk magani ga ka sha rana, ka sha safe, ka sha da yamma misali. In ka huce adadin haka na ana samun akasi. Kawai ga wannan magani shi ba za a samu wannan al'amari ba ko dai.
Lala wannan ba a samu haka nan.
To masha Allah.
Eh dai abin da dai ake samu kama me ake cewa wanda ake samu akasari wanda aka samu.
Na'am.
Kamar mutum matsalolin da ake fuskanta ga rashin lahiyar da gare ka amma ba za ka hito hili ka ce ga matsalolinka ba.
Na'am. Na'am. Ka gaya ma al'umma, na'am.
Eh to.
Kawan misali yanzu na fahimta Malam Ahmad, mutum shida ma fama da matsalar basir. Amma in ya zo sai ya ɓoye ma ta ɗoro shi ma yana da koko tare da shi har ya girman kuma amma ya kasa gaya ma sai ya ce maka basir na misali. To kaga an ɗora shi bisa kan shan magani na basir kuma alhalin shi ba ciwon basir ne ke damunsa ba irin wannan.
Eh, basir kin shine koko amma hawa hawa na inda ya kai wajen kala 22.
Shi ne koko, na'am. Hawa hawa ne. Na'am, shi kokon ko. Eh, na'am.
To mai dai damun mutane akwai mai tsiro, akwai mai ƙurji, akwai na ciki mai kumbura ciki, akwai mai kama idanu, mai kama baya, mai sa ƙaiƙayin kunne.
Mai tsoro, na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To dukkaninsu to su maganinsu wurin shan magani mai ƙurjin da mai tsiro su ne wurin shan maganinsu suke da ɗan bambanci.
Mm. Na'am. Suke da ɗan bambanci wanda za a ɗora mutum saman wanda zai shan magani.
Eh kamar yadda eh kamar su ne aka sani.
To mu ƙara dawowa daga ciki don saboda ka sa an ce lafiya jari, ita lafiya jari ta ƙumshi komi da komi Malam Ahmad. Misali abin da ya danganci sha'ani na ma'aurata misali, su ma ta wannan fanni mu kewayo nan domin mu tuntuɓa mu jiya, saboda mafi akasari yanzu wannan lokaci da muke ciki ana samun fama da irin wannan matsaloli da dama dangance da abin da ya shafi ma'aurata misali. To ta wannan fanni nan ma kuna taɓa ko kuma a'a?
Kowane waje muna taɓa wannan waje ma ce aka yi ƙarfi to sai dai
Kowane waje ta aka fi ƙarfi ko kenan ga misali, na'am, ga masu buƙata ma'aurata to kun jafa kenan. Za mu azama lambobin Malam Ahmad bisa wannan bidiyo insha Allah ga duk wanda ke da wata matsala ta wanda ya san ta shige mai duhu ko yana fama da wani rashin lahiya wanda ya san yana jin kuma ya hito a hili ya gayi, to amma ya tuntuɓi wannan lambobi da za mu aza na Malam Ahmad domin su samu magani.
lalle.
Domin shi ka san mafi akasari a rayuwar duniya shi fa ciwo ba abin kumya ne ka ɓoye shi a jikinka bai ɓoyewa.
Insha Allah. Bai ɓoyuwa ciwo inda ƙara na yake gaba na yake yi ko shi gaba na yake yi.
Dole ne masha Allah, dole ne ka fito ka yi magana. To Malam Ahmad masha Allah, kawo misali abin da ya shafi nasarori a rayuwa, wani nasarori aka samu a cikin wannan harkoki?
To shi duk matsala inda ta zanta magani ta likita dole ne mutum tunda ka amshi kuɗi na amma kuma abu na kamar dai taimako ne ka yi.
Na'am. Abana kamar taimako, na'am.
Eh kamar taimako ne ka yi insha Allah.
Na'am, na'am.
Eh shi indai duk matsala indai abu ya zanna magani na wannan insha Allah wannan abu ne mai.
To misali Malam Ahmad, dangance da magani da kuke saisuwa misali, kamar muna son mu san farashi ne misali, kamar ga mai buƙatar magani na abin da ya shafi mun shigar suna kunce maganin koko, maganin abin ga zafi misali. Kawo farashi ko kuma sai mutum iya tuntuɓa na a gaya mai farashi a irin yadda ake sai da magani.
Ba za a gaya ma ba dan saboda hawa hawa na ciwon ka tana iya yiwuwa wanda ya shekaru da yawa daban da wanda yake sabo gare.
A hawa hawa ne. Na'am. Daban da wanda yake sabo misali.
Eh tunda akwai wanda za a yi ma in litar da rabi ya kamata a baka kamar wanda yake sabo gare.
Na'am. To yanzu misali kamar shi wannan magani kai Malam Ahmad na kun hito da shi, shi wannan shi wani irin magani na mene, na wani ciwo ne?
Wannan matsala ce ta sanyi wannan.
Wa wannan ta sanyi na gaba ko sanyi abin nan ko na mara duka ko?
Matsala ta sanyi na mara duk nauyi na mara insha Allah.
To masha Allah kenan shi ma wannan insha Allah ana ɗora mutum bisa magani da shi ya amfani da shi. To shi ko wannan magani Malam Ahmad da kuka fito da shi.
Insha Allah. Eh kuma wannan sakatar yake duk matsaloli dai cikin jiki na cikin jiki insha Allah na ƙwaƙwalwa cikin jini na insha Allah duk.
Saktar a na cikin jiki, cikin jini duka.
Eh matsala ko jini na mutum ka zo tahalili na jini a ce jininka bai hito da kyau ba ko wani abu.
Eh, kamar an zo wurin awon jini misali, na'am.
A ce jinin bai hito da kyau to insha Allah wannan duk komai insha Allah zai kuma zai zo daidai.
Na'am. In an sha bi iznillah za a samu waraka bi iznillah.
Insha Allah da ikon Allah.
To masha Allah, ba ku fito da magani wancan na ɗan Kano ma misali ba da.
Kamar basir kuwa.
Eh, kamar basir masha Allah.
Shi wannan shine na basir.
Wannan shi an na basir ko?
Insha Allah.
Masha Allah, shi ma kuna ganin kwalba ta yadda take malumma.
Insha Allah wannan shine na basir.
To masha Allah, kan Malam Ahmad misali daga cikin wannan al'amari a cikin wannan ƙasa, duk da kasance wannan sana'a da ake sama gare ta ana cikin ƙasa wadda take ba ƙasar mu ce ba. Ƙasa ce wadda mu ma mun zo neman abin da za mu ci na. Wani irin matsaloli aka samu dangance da ƙalubale a dangance da hukumomi na ƙasar misali, saboda kasance haraka ce ta abin da ya shafi sha'ani na lafiya misali, ba ku samu wani ƙalubale ga hukumomi da sauransu ba misali ko da 'yan ƙasar?
Na haka ne.
To shi dai wannan dai Allah dai ya kiyaye mu da shi.
Allah na kiyaye ya.
Lallai Allah ya kiyaye mu da shi, dan gaskiya ƙarya haramun ta, gaskiya bai musu ƙarya.
Na'am.
Ban taɓa fuskanta ba.
Eh, gaskiya ne.
Allah ya kiyaye ni da waɗannan gaskiya.
Gaskiya ba ku taɓa samu, Allah yana kiyaye, kuma da yake kasance magani na wanda kun yi yaƙini da shi bi iznillahi da an sha ana samun lafiya sosai.
Gaskiya dai kam. Ya insha Allah wannan da iko Allah, Allah ya so ya yarda.
To masha Allah. To misali Malam Ahmad, misali kun ce magani na abin da ya shafi zahi ɗan Kano ma kuma har da abin da ya shafi ɓangare na mata. To shi na ma'aurata ba ku fito da shi ba misali?
Na ma'aurata.
Na'am.
Ga dai wanda aka zo da shi don suna su kala kala ne.
Kala kala ne su ma. Kawai yanzu shi ma yanzu wannan shi ma na ma'aurata na wanda za ka iya amfani da shi.
Na ma'aurata wanda za ka yi amfani da
To za a ɗan koya mutane ko a ɗan sanar sa mutane abun mahaɗinsa kuwa, ko kuma haka ne kawai ake amfani da shi?
wannan a wannan ba idan aka ce ka haɗa ma kanka ai an baka aiki.
Sai mutum ya to haka ne ko?
Ko ka zo ka haɗa ma kanka, ka zo ka haɗa bai ba ka ce ai ba a baka daidai ba.
Ya yi huce ƙa'ida. Ba a baka daidai ba.
Don saboda mutane da dama na fama da irin wannan.
Suna fama don gaskiya yanzu wannan
Za a gaya maka haɗa kaza, haɗa kaza, haɗa kaza, kuma za ka zo aka haɗa kuma sai ka tono ma kanka rashin lafiyar da baka san da shi.
shi ne kuma babban ƙalubale.
Nan da yawa wannan mutane na fama da waɗannan abubuwa.
Suna fama da wannan curuta sosai wallahi, sosai sosai sosai.
Insha Allah.
To masha Allah Malam Ahmad, muna godiya sosai da wannan ziyara da aka kawo mana a cikin wannan gidan tasha tamu ta TV, Gazau TV. Masu kallon mu da sauraron mu, kun je da muka tattauna da wannan malamin namu na wannan mako dangance da abin da ya shafi lafiya jari, kuma masha Allah kun ga maganuka kala kala dangance da abin da ya shafi curuta ga al'ummomin mu da dama, har ma mutanen da ke ma'aurata su ma ba a bar su a baya ba ta wannan ɓangare duka. To insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu aza lambobin Malam Ahmed insha Allah, Association Islamic, insha Allah za mu aza wannan lambobi nashi domin ku tuntuɓa duk wanda ke da wata curuta da ta mai yawa a jiki, yana jin yauni ya ta ya haɗi don shi samu magani, domin ita haraka ta rashin lafiya ba ta da kumiya.
Insha Allah. Ba ta da gobe.
To insha Allah nusa ta zo kusa, za mu aza muku lambobin wannan bawan Allah na Ahmed insha Allah ga masu buƙata sai ku tuntuɓa domin ku samu ku ji irin abubuwan da ke da ko wajen Malam Ahmed insha Allah. Malam Ahmed, muna godiya, muna son kai sallama da masu kallon mu da sauran mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwana, nan mun ka bar ku.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauran mu, insha Allah a nan muka zo ƙara wannan shiri tabar mu shirin wannan insha Allah. A madadin abokanan aiki na, ni Suleiman Usman nake ce muku ma'assalama, mafuta lafiya, sai kuma a mako na gaba.